Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Kun sani cewa lallai akwai dakarun Zairul a ko'ina suna farautar mu tsawon shekaru. Yanzu zan aika manzanni zuwa cikin wannan birnin bayan sun yi ɓad da kama domin su shiga kasuwa su siyo mana 'yan abubuwan da muke da buƙata, kuma su gano mana abin da ke faruwa. Duk wanda yake da saƙo na abin da yake so a siyo masa, to ya bayar da kuɗinsa ga jarumi Shafaru. Ko da gama faɗin haka sai jama'a suka yi ta kawo wa Shafaru kuɗi yana karɓa, yana rubuta sunayensu da kuma abin da za a siyo musu. Bayan gama wannan sai shugaba Hamaru ya haɗa Shafaru da mutum biyu daga cikin yaran nan nasa shida waɗanda suka je har fadar Sarki Burham. Suka haɗu su uku suka yi shiga irin ta mutanen ƙabilar Higara, sannan suka kunna kai zuwa cikin birninsu. A sanan ne jarumi Hamaru ya shiga cikin tentinsa inda ya iske ‘yar uwarsa Lawisa zaune ta shirya musu abinci. Cikin murna Hamaru ya zauna yana mai fuskantar ta. Ta miƙo masa ruwa a cikin wani kasko ya wanke hannayensa, sannan suka fara cin abincin tare. Suna cikin cin abincin ne Lawisa ta tsaya cak ga barin cin abincin ta ƙura masa idanu. Kawai sai hawaye ya zubo mata. Al'amarin da ya matuƙar dogon zuma hankalinsa kenan, ya dube ta cikin tsananin mamaki ce, "Yake wata, ki sani cewa a duniya babu abin da na tsana sama da na ga damuwarki, domin ba ni da kowa sai ke. Menene dalilin zubar da wannan hawaye naki?" Ko da jin wannan tambaya sai Lawisa ta yi ajiye zuciya sannan ta ce, "Ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa ba komai ne ya sa ni zubar da wannan hawaye ba face tunanin yadda zuri'armu ta dusashe, ya zama na cewa ni da kai ne kaɗai muka yi saura a cikin danginmu, iyayenmu, yayyenmu da ƙannenmu duk sun rasa rayukansu bisa harin dakarun Zairul. Yanzu gashi kai ba ka yi aure ba, ni ma ban yi ba. Ba ka zaton cewa idan muka hallaka a cikin wannan masifa shikenan ba mu da sauran zuri'a wacce za a kalle ta a tuna da mu?" Ko da ji wannan batu sai jikin Hamaru ya sanyi. Nan da nan shi ma idanunsa suka kaɗa suka yi jawur. Hamaru ya kamo hannayen Lawisa ya riƙe sannan ya dube ta ce, "Ya ke uwata, ki sani cewa tuntuni na so a ce ni da ke duk mun yi aure, amma sai na kaucewa al'amarin domin na san cewa yin aure a irin waɗannan lokuta da ba mu da kwanciyar hankali ba shi da amfani. Na fi son mu yi aure a lokacin da mafarkina na kafa daular ƙasar Darul Mausara ya tabbata. A sanan ne za mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Tabbas wannan ne lokaci mafi dacewa da mu samu 'ya'yan da za mu iya renonsu kuma mu iya kare su daga dukkan masifa a sabon birninmu na Darul Mausara." Sa'ad da Hamaru ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya sake zubo wa Lawisa. Ta ce, "Ina shakka akan tabbatar wannan mafarkin naka. Duk da ka kawo sabuwar shawara ta haɗa kai da ƙasar Mairut, ina ji a jikina cewar abu ne mawuyaci ni da kai mu kai zuwa lokacin da mafarkinmu zai tabbata. Wataƙila dai sai a nan gaba, zamanin 'ya'yanmu ko na jikokinmu idan har ƙabilarmu ta yi nisan kwana." Kurjin haka sai ran Hamaru ya ɓaci ya dubi Lawisa a fusace ce, "Wace irin maganar banza kike yi ne? To ki sani cewa na daɗe ina tambayar bokaye kuma sun tabbatar mini da cewar zamanin kafuwar sabuwar daular Mausara ya zo. Na ji a jikina cewar ni ne jagoran kafa wannan daula. Abin da nake buƙata daga gare ki shine ki zamo mai ƙarfafa mini gwiwa kuma ki bayar da dukkan irin gudunmuwar da za ki iya bayarwa domin burinmu ya cika. Ko daga nan yadda ran Hamaru ya ɓaci sai Lawisa ta sunkuyi da kanta ƙas a lokacin da hawayenta ke ɗiga ta ce, "Ka gafarce ni ya kai ɗan uwana idan har abin da na faɗa ya sosa maka zuciya, kuma na yi maka alƙawari zan sallama raina da jikina wajen taimakon dakarun Darul Mausara." Ko daga faɗin haka sai Lawisa ta wanke hannayenta sannan ta miƙe tsaye ta koma can kan shimfiɗarta ta kwanta tana mai juya baya.
Hamaru ya bi ta da kallo cikin alamun kariyar zuciya, yana mai nazarin kalmomin da ta faɗa. Tabbas kalmomin nata sun tayar masa da hankali, domin ya san cewa duk abin da ta faɗa zai iya kasancewa, domin babu wani abu tabbatacce daga cikin mafarkin da yake son ganin wanzuwarsa. A can cikin kasuwar birnin ƙabilar Higara kuwa, jarumi Shafaru da abokan tafiyarsa mutum biyu sun shafe sama da sa'a 3 suna ta siye-siye a cikin kasuwar, sannan suka kammala siyan kayan da suke buƙata. A yawan da suka yi cikin kasuwar sun ga ɗaiɗaikun dakarun Zairul suna yawo suna farautar irin jama'arsu, amma da yake Shafaru sun yi ɓadda kama ba a shaida ɗaya daga cikinsu ba. Suna shirin fita daga cikin kasuwar ne suka hango jama'a sun yi cincirundu suna kallon wani abu da aka liƙe a jikin ginin wata rumfar kasuwa. Nan take su Shafaru suka kutsa da ƙyar ta cikin cincirundun jama'ar suka isa har bakin garin rumfar. Ko da suka yi arba da abin da ake kallo sai suka firgita ainihin, ba komai suka gani ba face taswirar fuskar shugabansu jarumi Hamaru game da wannan jawabi na ladan da Sarki Burham zai baiwa wanda ya kai kansa. Cikin hanzari su Shafaru suka sulale daga kasuwar suka fice daga cikin garin gaba ɗaya, suka koma can inda kabilarsu ta yada sansani. Kai tsaye suka wuce zuwa bakin tentin Hamaru. Da zuwa sai Shafaru ya yi gyaran murya ya ce, "Ya shugabana, Shafaru ne, mun dawo." Ko da jin haka sai Lawisa ta miƙe zaune da sauri ta lulluɓe jikinta da mayafi ta sunkuyi da kanta kas. Hamaru ya buɗe baki ya ce, "Ku shigo." Nan take Shafaru da dakarun biyu suka shiga cikin tentin Hamaru, ya yi musu izinin zama suka zauna. Ko da Shafaru ya haɗa ido da Lawisa sai suka yi wa juna murmushi ta kau da kai. Shafaru ya dubi Hamaru cikin nutsuwa ya ce, "Ya shugabana, zaman mu a nan bayan birnin Higara ba ƙaramin haɗari ba ne. Yanzu haka a cikin kasuwanninsu mun ga an kafa taswirar fuskarka cewar Sarki Burham yana neman kanka. Duk wanda ya kai masa kanka zai ba shi ladan dirhami 600,000 game da kuyangi 1,000 da bayi 1,000 kuma da gida mafi girma da kyau a birnin Zairul. Ina tabbatar maka da cewar wannan labari ya bazu a ko'ina, don haka yanzu 'yan fashi da 'yan hari sun bazama nema. Lallai duk inda aka ga ayari irin namu za a iya kawo mana mamayar bazatu." Ko da jin wannan batu sai hankalin Hamaru da na Lawisa ya dugunzuma. Nan take Hamaru ya miƙe tsaye zumbur ya fito daga cikin tantinsa ya sa aka kirawo kowa ya sanar da su halin da ake ciki. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka fara shirye-shiryen tafiya. Dakaru suka gyara makamansu. Ana gama shiri kuwa aka kama tafiya aka zagaye birnin Higara aka durfafe hanyar da za ta nufi ƙasar Mairot. Kash, hakika masu abinka ya fi ka dabara. Ashe lokacin da su Shafaru suka shiga cikin kasuwar birnin Higara, wani hadimin shugaban kabilar ya lura da su kuma ya gane cewa ɓadda kama suka yi. Lallai 'yan kabilar Mishere ne, don ya tabbatar da hakan ma sai da ya biyo su a baya a ɓoye ba su sani ba har ya ga inda suka yada sansani. A guje hadimin ya koma cikin gari ya isa gidan shugabansu ya isar da labari. Kurjin labarin saukar kabilar Mishera sai shugaban kabilar Higara ya cika da tsananin murna, domin ya san cewa in dai har ya shirya yadda aka tarfa su aka kashe shugabansu Hamaru, shine zai sami wannan lada mai tsoka wanda Sarki Burham ya alkawarin bayarwa. Cikin gaggawa shugaban kabilar Higara ya sa aka haɗa dakarunsa na yaƙi masu yawa kuma ya nemi taimakon ƙwararrun dakarun Zairul da ke cikin birninsa waɗanda ba su fi su 100,000 ba. Ya tura su zuwa can gaban hanyar da kabilar Mishera suka bi, suka je suka yi kwanton ɓauna a cikin duhuwar daji a wani wuri mai kwararo da matsatsiyar hanya wacce damanta da hagunta wani tudu ne na dutse, a saman duwatsun kuma duhuwoyi ne. Lokacin da kabilar Mishera suka hango wannan matsatsiyar hanya mai kwararo a gabansu, dama jarumi Hamaru ne a kan gaba, sai ya ɗaga hannunsa sama yana mai yi musu nuni da kowa ya dakata. Nan take kuwa aka yi turjiya aka tsayar da dawakai da raƙuma. Hamaru ya kurawa hanyar idanu kuma ya dubi saman duwatsun da suka sa hanyar a tsakiya. Sai ya murmushi sannan ya dubi Shafaru da sauran dakarun sai ce, "Ba za a rasa 'yan kwanton ɓauna a wannan wuri ba, mu sauya hanya."
Cikin damuwa Shafaru ya dubi Hamaru ya ce, "Ya shugabana, ai babu wata hanyar da za mu iya bi mu je ƙasar Mairut face wannan." Ko da jin haka sai Hamaru ya jinjina kai, sannan ya juya ya dubi dakarunsa ‘'yan baka ya ce, "Ku sako ku yi ta harba kibiyoyi ya zuwa cikin duhoyin da ke gabanmu." Nan take dakarun masu kwari da baka suka sako daga kan dawakansu suka fara harba kibiyoyi. Faruwar hakan ke da wuya sai suka fara jiyo ihu mazaje, aikwa ba shiri dakarun da ke ɓoye suka yi fitar burgu suna masu kwarara ihu, suka ruga da gudu zuwa inda ƙabilar Mushera suke. Ko daga nan haka sai Hamaru ya zara tasa takobin ya ɗaga ta sama yana mai ɗaga murya ya ce, "A afka musu." Nan take dakarun Mishera suka cakuɗe da dakarun Higara da kuma tsiraron dakarun Zirul. Aka ruguntsumi da azababben yaƙi. Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce yaro bai san wuta ba sai ya taɓo ta. Inda dakarun Higara sun san irin jarumtakar 'yan ƙabilar Mishera game da dakewar zuciyarsu da ƙwarewarsu a yaƙi, da ba su yi kuskuren afka musu ba, domin duk inda Hamaru da dakarunsa suka durfafa, sai dai kaga suna zubar da maza ƙasa tamkar suna sassabe a gona. Sai dai kaga sassan jikin bil'adama suna yawo a sararin samaniya suna zubowa ƙasa. Jini kuwa ya rinƙa fantsama da malala a ƙas tamkar idaniyar ruwa ce ta ɓalle.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.